Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hudba na ta yau shine istiqbalu Ramadan, fiskanta na wata na alfarma, wata na azumi. To shi a kansa ne nake zan yi hudba a kai, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana, Bismillahir rahmanir rahim, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce a tunatar don tunatarwa zai taimaki mu'minai. Ne muke ɗaukan wannan daman mu tunatar da mutane. Kuma Allah ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce mu aljani da mutane don mu zo mu bauta masa, shine mu yi abun da ya kamata, mu nisanci abun da bai kamata ba. Kuma Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, duk abun da ka sani yake da rai wata ran zai da mutuwa. Mun zo ne assignment kaɗan mu koma permanent house namu. So wata da muke fuskanta shine na azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sumu li ru'yati, idan an ga wata a ɗauki azumi, waftu li ru'yati, haka kuma in aka ga wata sai a ajiye azumi. So wata in ya ƙare, so wa in gabiya an alaikum, in watan misali ba a gani ba ya kai, fa akmilu iddatu sha'ban salasuna yawma, sai a isar da sha'ban ɗin nan 30. Dama wata 29 ko 30 ne, baya wucewa haka. So kuma an ce wa in gumma alaikum fasumu salasina yawma, haka kuma in lokacin azumi ake yi, in aka ga wata 29 so sai a ajiye, in kuwa ba a gani ba ya cika 30 nan ma yayi. So duk lokacin da aka ce an ga wata, an ga wata, mai mutum zai yi? Sai ya ɗauki azumi. So azumin nan ne babban falala ne fa ba kaɗan ba a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana fa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda Allah ya bashi iko yayi azumin watan Ramadana, ya yi shi da imani da kyautatawa, ya yi yadda ya kamata, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa. So me muke nema? So kaga wannan ni'ima ne ya zo a yi amfani da shi. Kuma annabi ya ce mana iza ja'a Ramadan, in watan azumin nan ya zo, futiya abwabul janna, Allah yana buɗe ƙofofin aljanna. Wa ghulqatul abwabun nar, ake rufe ƙofofin wuta. Wa sufidatish shayatin, ake ɗaure shaidanu kuma. To me muke nema? Abunda muke neman duka mun samu. So don haka tunda dai dama ya zo, mu yi amfani da daman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fa wannan wata na Ramadan, yake faɗa mana, ya ce shahrun awwaluhu rahma, farkonsa rahama ne, wa awsaduhu maghfira, tsakiyansa Allah na gafarta mutane, wa akhiruhu itqun minan nar, ƙarshensa ko Allah yana ‘yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Lokaci ne, wata ne na rahama, wata ne wanda Allah yake gafarta wa mutane, wata ne wanda Allah yake ‘yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. To me muke nema? Suna dai mun samu dama, sai a yi amfani da daman. Wa huwa shahrul siyam, wata ne na azumi, wa shahrul qiyam, lokacin ne za a tsaya a yi ta nafilfilu, a yi ta abun nan. So wa shahrun lailatul qadri, so wata ne na ake samu akwai dare wanda ake faɗa lailatul qadri a ciki. Allah ya ce mana lailatul qadri khairun min alfi shahri. Shi ta lailatul qadri nan fa yafi wata 1000. In kai wata 1000 nan shekara 83 ne. So in ka samu cikin 10 na ƙarshe na watan Ramadan ne lailatul qadri na dare. So in kai raya wannan daren, abunda za ka samu, Allah ya ce mana yafi wata 1000. That is yafi shekara 83. To fi sabilillahi, in za ka duba nawa mutanen da suka kai shekara 80 da. So in ba da za ka kai wannan ya fi fa shekara 80 da ɗin. To inda za ka gani ko makaranta ko aiki ko kasuwa wanda ya kai shekaru na zai yi ne. So mu nawa ne mutane suke da shi? Dare ɗaya fa. So don haka me za mu yi? Sai mu yi amfani da dama. Wa shahrul Qur'an wa shahrut taqwa wal maghfira, wata ne na tsoron Allah na taqwa, wata ne na gafara. Shahrul birri, na kyautatawa wa sadaka, wata ne na lokacin da za a yi sadaka a kyautatawa mutane. Wa shahrul intisarat, wata ne wanda za a yalwatawa mutane. Wa shahrul khairi, so wata ne kuma na alherai. Don haka me za mu yi? Mu yi amfani da daman kamin daman ya wuce. In dama ya zo, rayuwa kam haka al'amari yake ai. Annabi ya ce mana alwaqtu kasayfi iza lam taqta'hu yuqta'uka. Lokaci yana nan kamar wuƙa, in baka yanke shi ba sai ya yanke ka. Yanzu za ka je a kwana kaza, wata kaza. To yanzu misali January da muke faɗa na 2026 ba ya zama labari ba. So wancan ma zai zo ya zama labari. Yanzu in ka ga shekara da ya wuce, haka ya zo shekara ma ya zo ya wuce, ba wai azumin ba. Amma da za ka duba azumin bara zuwa yanzu nawa suka tafi.
So don haka wokaci ne, dama ce, wokaci yana nan kamar wuƙa, in baka yanke shi ba, ka yi amfani da dama, baka yi amfani da shi ba, duka zai zo ya wuce. So don haka mu yi amfani da daman kamin daman ya wuce. So duk wanda kuma Annabi ya ce ya yi azumin nan fa, man sama Ramadanan, ya yi shi da imani da kyautatawa, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa, dukkan zunubansa Allah zai gafarta masa, ya ka zama fresh. To me za ka yi? Sai a yi amfani da daman. Aka ce wa qad hadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi akhir Sha'ban, Annabi yayi hudba a ƙarshen wata na Sha'ban, wata da muke ciki kenan. Yace, ya ayyuhal ladina amanu qad azallakum shahrun azimun mubarak. Yana faɗa wa mutane wata na albarka, kuma wata mai girma yana fuskantar mutane. Shahrun fihi lailatul khairi min alfi shahrin, wata ne wanda akwai dare fa wanda ya fi wata dubu. Wata dubu, wata dubu ne ya kai shekara 83. To ya fi shekara 83 inda za ka samu wannan daren kawai a cikin kwanakin nan 10 na ƙarshen nan na Lailatul Qadr nan. To shine Annabi yake encouraging namu. Man qarraba bihi bi khislatin min alkhairi, duk wanda ya fiskanci alkhairi a cikin wannan wata na azumi, kamar adda faribatin fi ma siwahu, kamar wanda ya aikata farilla wanda ba watan ba. In kai abun alheri, haka Annabi yake faɗa mana, ba farilla ba, amma kamar farilla kai. Wa man adda faribatin fihi, wanda ya aikata abun farilla a wannan watan, Annabi ya ce kaman adda 70 faribatin, kamar ka aikata ayyuka na alheri 70 ne. Inda ka aikata farilla, kamar ka yi 70 ne. Fi ma siwahu, ba wanda ba in dai a watan azumi ne ka yi shi, ana ruɓanya ma shi to so 70. Wa huwa shahru sabri, wata ne na haƙuri, sabrun wa sabru sawabuhul janna, haƙuri kuma sakamakonsa shine gidan aljanna. Wata ne na haƙuri, to haƙuri kuma sakamakonsa na gidan aljanna. Dukan mu mun zo nan mu nemi gidan aljanna ne. To tunda dai ga dama, mu yi haƙuri, mu kyautata wa jama'a da muke tare da su, mu yalwata wa jama'a da muke tare da su. Duk lokacin da aka haɗa kai, ba zamanin ku ba, har bayan zamanin ku za a samu. Ka kyautata wa mutum, shi ma ya kyautata, lokacin ya zo, wa'ansu ba su da abun da za su ci, wa'ansu ba, aka yalwata musu, za ka ga to ana nan kuma sai ka ga ana ruɓanya ma ayyukan, kana samun kome. So don shahrun kuma wata ne muwasat, wokaci ne wanda ake yalwata wa mutane. Wa shahrun yuzadu fi rizqil mu'minina fihi, wokaci ne Allah yake yalwata wa mutane dukiya a wannan watan. So mu tsaya mu yi ta addu'a, mu kyautata, mu yi. Ya ce, fa man yuridul khaira fid dunya wal akhirah, duk wanda yake son alheri na duniya da lahira, ha huwa shahru sawmu qad halla, to wata na azumi yana zuwa. Wanda yake son alheri na duniya da lahira duka, watan yana zuwa, don haka sai a shirya. Wa ha huwa babu rahma wal jannatu qad futiha, ƙofofi na rahma a buɗe a wannan lokacin da ƙofofin aljanna. So a wannan watan, to don haka muna watan Sha'ban ƙarshe ɗin ne, shi da Annabi ke faɗa mana, to me za mu yi? Sai mu yi shi. Ƙofofin aljanna a buɗe, qad futiha, duka ƙofofin aljanna a buɗe. Fadkhulu bi sawmikum min babir Rayyan, mu shiga aljanna ta wani ƙofa na Rayyan, shine ake faɗa. Wata na abuna Rayyan. Ƙofa ne wanda yake azumi ta wannan ƙofan zai tafi. Fa inna lil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, akwai wani ƙofa a cikin aljanna wanda ake kira Rayyan, la yadkhulu minha illa sa'imun, ba wanda zai samu wannan sai wanda mai azumi, shi zai shiga ta wannan ƙofa. Ƙofa ne mai daraja. So shine Annabi kuma yake faɗa mana, ya ce, "Law ya'lamu ibadi ma fi Ramadan latamanna ummati an yakuna sanatan kullaha Ramadan." Inda mutane sun san falala da daraja da abubuwa da suke cikin azumin nan, mutum zai fata ma kamar shekara gaba ɗaya zama azumi. Ba wai shekara gaba ɗaya azumi ba, fata fa zai yi don daɗi, jin daɗin abu zai yi fata. Shine Annabi ya ce, wata ne, ba wai shekara ba, amma daɗin da yake ciki da alfarma da ni'imomi da yake ciki, ce da mutane za su sani. Law ya'lamu ibadi ma fi Ramadan, da su san me yi cikin Ramadan, da mutum zai fata a ransa da shekara gaba ɗaya ta zama, ba wai azumi ya zo mutum azumin nan kaza yana complainer mai ba. Ka kwantar da hankalinka, ka yi abun da ya dace. Kuma Annabi ya nuna mana fa, man aftara yawman min Ramadan min ghairi uzrin wala maradin lam bihi dahran wa in sama. Inda mutum zai karya azumi intentionally da anniya hakan nan, ba rashin lafiya ba, Ba wani uzuri ba, haka kawai ya sha azumi. Yace Annabi ya ce mana da zai azumi shekara ba zai samu ladan wannan ba. In mutum ya yi shi intention da niyya hakan nan, an ce zai ‘yanta bawa, ko ya ciyar da miskinai 60, ko kuma ya yi azumi wata 2 a jere, shine kafaransa. Wannan kafara ne, amma ba wai dole ya samu wannan ladan ba. Sai aka ce da za ka yi azumi ko shekara ba za ka samu wannan ladan ba. To falala ne na cikin nan. So don haka me za mu yi? Mu yalwata wa juna, especially iyaye, mu kula da iyayenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce, "Ragiba anfuhu, ragiba anfuhu, ragiba anfuhu," sau uku. Ya ce mutumin nan ya taɓe, mutumin nan ya taɓe, ya lalace sau uku. Wani ya ce masa, "Ƙila man ya Rasulallah?" Sahabban suka ce, "Waye wannan, manzon Allah?" Ya ce, "Man adraka walidaihi indal kibari," wanda ya samu iyayensa lokacin sun manyanta, summa lam yadkhulul janna, bai shiga aljanna ba, bai taimaka musu ba. Zaka samu wani gashi ga iyayen fa, dama ne a taimaka musu, sai kaga ko magana ko waya suka buga masa zai ce na sugulla, zai yi bare iya musu komai ba, sai ce wannan dan uwana yana da kaza, shi ya kamata ya kaza. In wani zai iya ba da miliyan 10, kai kuma zaka iya ba da naira 10 kai ai. So don haka shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo wajen manzon Allah, yasta'dhinu lil jihad, yana neman wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izini, Annabi zai tafi jihadi su tafi. Sai Annabi ya ce masa, "Ahayyu walidaka, iyayenka suna raye?" Ce, "Na'am." Annabi ya ce, "Fa fihi ma fajahid, ka je ka can ka yi babban jihadi." So don haka shine komai, ko suna raye ko ba sa raye, za ka ɗauki wani abu ka bayar da niyya Allah ya kai musu. Wannan wata na alfarman nan, ka ɗauki wani abu ka bayar, ka ce wannan Allah ya kai wa iyayenka, suna raye ko ba sa raye, ka taimaka musu, ka tallafa musu. Jama'a da kake tare da su, ka tallafa musu, especially waɗanda suka manyanta, mu tsaya mu taimaka musu, yaran mu, jama'an mu duka. Kai in kai fa za ka manta, amma wanda ka wa taimako shi ba zai taɓa mantuwa a rayuwa ba. So don haka wata ne na alfarma, wata ne na gafara, wata ne wanda Allah yake ‘yanta bayinsa, wata ne wanda Allah yake buɗe ƙofofi na aljanna. Me muke nema? Ba shi ne Annabi ya ce mana ba, "Law ya'lamu ibadi ma fi Ramadan la tamanna ummati an yakuna sanatan wa kullaha Ramadan." Da mutane za su san abin da yake ciki, mutane za su yi fata ma shekara gaba ɗaya ta zama, ba wai shekaran gaba ɗaya ba, fata ne a rayuwa mutum zai sa a zuciyarsa. So don haka wannan wata ne na ibada, ƙofofin aljanna a buɗe, lokaci ne da Allah yake gafarta mu, ake ruɓanya wa mutane ayyukansu. So kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, Annabi ya ce mana, "Alwaqtu kasayfi iza lam taqta'hu yaqta'uka." Lokaci kamar wuƙa ne, in baka yanke shi ba sai yanke ka. So don haka abun da yake faruwa shine, za ka ga wata shekara ma ya zo ya wuce ai, yanzu za ka gani balle wata. To yanzu zai zo ya wuce. So duk daman nan kada ka yi wasa, ko second ka yi wasa da shi, ka yi amfani da shi. Mu ga fa kamar dare 10 fa, dare 10 Lailatul Qadr na Allah yake faɗa mana ya fi wata 1000 fa. In za ka yi lissafi wata 1000 ya kai shekara 83. To, inda za ka samu daren nan sau biyu, cikin shekara 2 na ka samu ko ka raya wannan dare shekara nawa? Ya kai 166. To, waye za ka samu yanzu yake da shekara 160 da? To, cikin dama ne aka samu. Kuma za ka samu ba ka yi da shi, ba ka yi ba, duk zai zo ya wuce. So, don haka dama ya zo a tallafa wa waɗanda ba su da shi. Mu yi ayyuka na alheri, Allah ya taimake mu. Kuma abun da nake roƙo mu ‘yan uwa, mu tsaya da addu'a. Lokaci ne ƙofofin addu'a a buɗe. Lokaci ne ƙofofin addu'a a buɗe. Lokaci ne kuma Annabi da kansa ya ce mana, "Laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a." Babu wani abu babba a rayuwa irin addu'a. Kuma Annabi ya ce mana, "Addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma yanzil." Abun da addu'a magani ne abun da ya faru da abun da bai faru ba. To yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa a ƙasar nan, da yanayi da fitintunu da suke faruwa, sai mu sa shi a addu'a. Dalilin addu'anka Allah ya kawo sauƙin al'amari, nawa za su mora. So don haka, ko kuma mu wa mutane mu addu'a, Allah ya musu buɗe a rayuwa. Dama abun da ya faru da abun da. To tunda dai haka, mu yi ta addu'a alherai su zo. In dalilin alheran nan suka zo, wanda ma ba haife shi ba zai zo ya ci moriyar al'amari. Waɗanda suke neman wani matsayi ko wani abu mu addu'a, su ma Allah ya ba su. In sun samu, mu sa su addu'a, alherai da yake ciki Allah ya sada su, Allah ya kare su. Ya ka samu wannan, kaga an huta ai. To amma In sun samu alherai suna ciki, alherai yana yi, nawa za su amfana da shi? Don haka muna roƙo Allah ya taimaka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sanya mana albarka da zuriyarmu, ya nuna mana wannan wata na azumi, ya sada mu da alherai da yake ciki. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya sanya mana albarka da zuriyarmu. Assalamu alaikum wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.